Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ya ku al'ummar jihar Katsina, ina muku barka da wannan lokaci. Ina mai farin cikin sake saduwa da ku a wannan lokaci na musamman wanda akan ji mu a kowane wata. Mun ƙirƙiro wannan dandali ne domin ya kasance wata kafa ta sanar da al'umma irin gagarumin ci gaban da gwamnatin jihar Katsina take samu a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Dikko Umaru Radda PhD CON. Wannan bayani na yau ya taɓo muhimman abubuwa da irin nasarorin da gwamnati ta samu a ɓangaren sha'anin ilimi, wanda wani muhimmin ɓangare ne na manufofinmu kamar yadda yake ɗauke a cikin kundin a gina al'ummarmu kyakkyawan makoma. Kasancewar yadda muka ɗauki ilimi a matsayin ginshiƙi na ci gaba mai ɗorewa, gwamnatin ta bayar da fifiko ga sha'anin samar da ingantaccen ilimi ga jama'armu na wannan jiha. Don haka ne wannan gwamnati tun daga farkon hawanta kan mulki zuwa yanzu take ɗaukar ƙwararan matakai na raya fannin ilimi tare da samar da kyakkyawan yanayin koyo da koyarwa a makarantunmu. An zuba maƙudan kuɗaɗe wajen ginawa da gyare-gyaren makarantu da samar da masu kayan aiki a matakin karatun firamare, sakandare da kuma na ilimi mai zurfi. Kamar yadda kuka sani, ƙwaƙƙwaran tushen matakin kowane ilimi yana farawa ne daga matakin firamare. Don haka, domin a ƙarfafa wannan tsari tun daga tushe, gwamnati ta kashe zunzurutun kuɗi naira biliyan 9 da miliyan 129 da dubu 477 da naira 108 a ƙarƙashin hukumar ilimi bai ɗaya, wato SUBEB. An gudanar da aikace-aikace da dama daga hawan wannan gwamnati zuwa yanzu. An yi haka ne da nufin inganta yanayin koyo da koyarwa a makarantunmu. Daga cikin waɗannan ayyuka akwai gina azuzuwa 160, rijiyoyin burtsatse 81, masashe 46 da gidajen malamai 20 a faɗin jihar nan. Haka kuma an gyara wasu azuzuwa guda 258 tare da samar da kujerun zama, tebura na malamai guda 612 da kuma wasu kujeru da tebura na 'yan makaranta masu ɗaukar yara biyu kowannensu har guda 14,602. Har ila yau, an samar da kayayyakin aiki da suka ƙunshi littattafai, kayan gwaje-gwaje tare da na'ura mai ƙwaƙwalwa. An kuma samar da wutar lantarki da ke amfani da hasken rana tare da raba babura da motoci don zagayen duba ayyuka. Hukumar ta gudanar da jerin tarurrukan bita da na ƙara ma juna ilimi, horarwa ga jami'ai 274,816 da suka haɗa da ma'aikatan hukumar, malaman firamare da makarantun koyon Alƙur'ani. Wannan shiri ya haɗa da malaman makarantu har na makarantu masu zaman kansu. Daga cikin ƙoƙarin da ake na samar da gine-gine a makarantunmu, an samar da ƙarin kuɗi naira biliyan 5 da miliyan 641 da 369 da naira 114 a ƙarƙashin shirin raya ilimi na TESS da na BESDA don gina ƙarin sabbin makarantun firamare da gyara wasu har guda 150 a faɗin wannan jiha. Ayyukan da aka yi a waɗannan makarantu sun haɗa da gina sabbin azuzuwa, gyaran azuzuwan da suka lalace, samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana, gina rijiyoyin burtsatse haɗe da tankunansu, gina masashe da ɗakunan ajiya, wato store-store. Ina farin cikin shaida muku cewa wannan hoɓɓasa ta haifar da kyakkyawan sakamako wajen inganta yanayin koyarwa da koyo a matakin ilimin firamare a wannan jiha. A ƙoƙarin gwamnati na bunƙasa sha'anin kulawa Da duba aiki don tantance ingancinsa a makarantunmu. Wannan hukuma ta rarraba babura guda 70 ga jami'ai don zagaye a tabbatar da ingancin aiki. An raba baburan nan a ƙananan hukumomi 34 da ke wannan jiha. Gwamnati kuma ta bayar da fifiko ga sha'anin tsaron makarantu ta hanyar kafafa na'urori na sa ido, wato CCTV, a makarantu, tare da rarraba muhimman kayayyakin karatu kamar su tufafi, jikunan makaranta da kuma littattafan rubutu ga ɗalibai marasa galihu. Wannan ƙoƙari ya haifar da kyakkyawan sakamako ta fuskar samar da yanayin koyo mai inganci a matakin makarantun firamare. Gwamnati ta kuma ƙaddamar da wani gagarumin shiri na rarraba kayayyakin karatu da suka haɗa da littattafai darasin lissafi guda 25,000 da na ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa tare da Turanci ga ɗalibai 'yan aji huɗu zuwa aji shidda na firamare, tare da sauran kayayyaki na ɗalibai masu buƙata ta musamman. An kuma samar da motar bas mai ɗaukar mutum 18 domin gudanar da aikace-aikace na wannan hukuma. A matakin sakandare, gwamnati ta kashe zunzurutun kuɗi naira biliyan 6 da naira miliyan 804 da dubu 115 da naira 196 ta hanyar ma'aikatar ilimi, wato wajen gina da gyaran makarantu, samar da littattafai, kayan gwaje-gwaje, darussan kimiyya, kujerun zama, tebura da kuma biyan basussukan 'yan kwangila da suka rage kuma suka ƙara ayyukansu. Kazalika an gina makarantun sakandare na musamman guda uku a garuruwan Radda, Tumarkol da Jikamshi, wanda kowannensu daga cikin wannan yankuna da muke da su na 'yan majalisar dattawa guda uku da ke wannan jihar. An kuma gudanar da gyare-gyaren makarantun sakandare na garuruwan Funtuwa, Jikamshi, Ingawa, Zango da kuma makarantar sakandaren 'yan mata da ke Kabomo. A ci gaba da ƙoƙarin gwamnati wajen inganta ilimi, an samar da kayan gwaji na darussan kimiyya ga makarantun sakandare 36 a faɗin jihar nan. Bugu da ƙari, gwamnati ta biya wa ɗaliban makarantun sakandare kuɗaɗen jarabawa NECO, WAEC, NBAIS da NABTEB. Bayan haka, an samar da lantarki mai hasken rana, kujerun zama da tebura 2,335 a makarantu daban-daban a jihar nan. Gwamnati ta kuma samar da kayan aiki ga cibiyar kula da ingancin ilimi, wato Education Resource Center. Ilimin kimiyya da fasaha na da muhimmanci a rayuwar jama'armu, sha'anin ci gaban da kuma sha'anin ci gaban al'umma. Don haka gwamnati ta kashe zunzurutun kuɗi da ya kai naira biliyan 1 da miliyan 465 da naira 61 da 582 da kobo 28 wajen aiwatar da sabbin gine-gine da gyare-gyare a makarantun da suke ƙarƙashin wannan hukuma ta bunƙasa ilimin kimiyya da fasaha ta jiha a makarantun Mai Addu'a, Ingawa, Malumfashi, Charanchi, Musawa, Kaita, Faskari da Mashi. A cikin waɗannan kuɗaɗen, gwamnati ta aiwatar da shirin ciyar da ɗalibai da ke makarantun da ke ƙarƙashin wannan hukuma. Sauran ayyukan da aka gudanar sun haɗa da ɗaukar ɗawainiyar ɗalibai a lokacin hutu domin shirin yin jarabawar share fage shiga makarantu na gaba da sakandare. Sannan an ɗaga darajar sashen kula da kiwon dabbobi na kwalejin fasaha da ke garin Ingawa. A ƙarƙashin shirin nan na bunƙasa ilimin 'ya'ya mata da koya masu sana'o'i mai suna Agile, an gudanar da manyan ayyukan gine-gine, sabbin makarantu da gyare-gyare tare da rarraba kayan aiki don inganta koyo da koyarwa a duk faɗin jihar nan. Ga ire-iren ayyukan da aka aiwatar a ƙarƙashin wannan hukuma kamar haka: Gina sabbin ƙananan makarantu da manya sakandare har guda 75 a kashi na farko na wannan aiki a kan kuɗi naira biliyan 13 da miliyan 688 Da naira 16,952 da kobo 31. Bayar da kuɗi na miliyan 23 ga waɗannan makarantu guda 75 domin samar da filayen wasannin motsa jiki, ruwan sha, gina masashe da ƙawata makarantun. An kuma gina sabbin ƙanana da manyan makarantu, an ba da aikin sabbin ƙanana da manyan makarantu har guda 77 a kan kashi na biyu, wanda shi yana gudana a halin yanzu. Wannan aiki an ba da shi ne na wannan makarantu guda 77 a kan biliyan 36 da miliyan 883 da dubu 486 da naira 500. Akwai ƙanana da matsakaitan gyare-gyaren makarantu 578 da ake gudanarwa, wanda ya haɗa da samar masu da ruwan sha, gina masashe, filayen wasannin motsa jiki a makarantun sakandare, wanda kuɗin ya kama naira biliyan 21 da miliyan 880 da dubu 40 da naira 800. An keɓe wasu ƙanana da manyan makarantun sakandare har guda 45 domin aiwatar da gyare-gyarensu a kan kuɗi naira biliyan 10 da miliyan 800. Bugu da ƙari, a ƙarƙashin shirin an kashe naira biliyan 6 da miliyan 600 wajen samar da kayan koyo da koyarwa kamar haka: Samar da kayan koyon ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa ga makarantu 170 a faɗin jihar nan. Rarraba littattafan koyon ilimi da na'ura mai ƙwaƙwalwa a makarantu 200. Samar da na'urar lantarki mai amfani da hasken rana, wato inverter, da batirori ga makarantu 170. Samar da kwamamen zuba shara har guda 1,200 a makarantun sakandare 600. Samar da mota ƙirar Toyota Corolla ga ɓangaren da ke kula da ayyuka na musamman na wannan hukuma. Samar da kayayyakin koyarwa ga ɗalibai 170,000. Samar da kayan koyo da koyarwa a makarantun gwaji don tallafa ma 'yan mata 60,000 a fannin sana'o'i daban-daban. Haka zalika, daga cikin ayyukan da aka aiwatar, an ba da tallafin kuɗi ga 'yan mata 104,111 a makarantun sakandare guda 255 da ke jihar nan. Sakamakon haka, an samu ƙarin yawan 'yan mata da suka shiga makarantu. A ƙarƙashin sashen bunƙasa ilimi 'ya'ya mata da kyautata rayuwar ƙananan yara, gwamnati ta kashe kuɗi miliyan 171 da dubu 464 da 827 domin tallafawa ilimi da ciyarwa a gidajen marayu, tare da gudanar da ayyuka bayar da kariya ga ƙananan yara da inganta ɗabi'unsu. Sashen ya gudanar da gangamin faɗakarwa kan bunƙasa ilimin 'ya'ya mata, bayar da horo da nufin bunƙasa fahimtar sha'anin tsafta, yaƙi da jahilci, sanin abinci mai inganci da gina jiki, tare da mahimmancin ci gaban neman ilimi. Gwamnati tare da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ta gudanar da gangamin faɗakarwa kan buƙatar kuɓutar da almajirai da sauran yara marasa galihu su koma makaranta don ci gaba da neman ilimi. Yara 1,393 suka amfana a ƙarƙashin wannan shiri. An yi irin wannan faɗakarwa ga yara 6,120 a garuruwa 180 a wasu yankunan ƙananan hukumomi. Sashen ya kuma sami nasarar kafawa da samar da kayan aiki ga cibiyar horar da 'ya'ya mata sana'o'i da ke cikin garin Katsina. An kuma horar da ɗalibai fiye da 2,000 kan hanyoyin da za su iya dogara da kansu domin bunƙasa ci gaban rayuwarsu mai ɗorewa. Ya ku jama'ar jihar Katsina, a ƙoƙarin gwamnati na kyautata sha'anin ilimi mai zurfi, an ɗaga darajar sashen kula da ilimin makarantu na gaba da sakandare zuwa matsayin cikakkiyar ma'aikata mai kula da ilimi mai zurfi, sana'o'i, lamuran fasaha da ƙere-ƙere. Don haka waɗannan makarantu sun sami kyakkyawan kulawa don bunƙasa yanayin koyo da koyarwa a wurarensu.
A Jami'ar Umaru Musa Yar'adua University, gwamnati ta kashe naira miliyan 314,605,500 domin gyara da kuma mai da wutar lantarki a jami'ar. Bayan wannan kuma akwai samar da fitilu masu amfani da hasken rana don inganta yanayin tsaro a kan kuɗi naira miliyan 98,246,000 da naira 64. Gwamnati ta samar da kuɗi naira miliyan 135,992 don neman amincewa da gudanar da wasu kwasa-kwasai daban-daban a shekarun karatun da suka gabata daga hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa, wato NUC. Ita ma kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina ta samu babban tagomashi daga wannan gwamnati ta hanyar gyaran ɗakunan kwanan ɗalibai da ɗakunan koyon aikin rediyo da talabijin. Sannan kuma an ɗauki nauyin da horar da ma'aikata tare da bayar da tallafin kuɗi ga kwalejin domin gudanar da taron lakcoci na shekara-shekara a kan jimillar kuɗi naira miliyan 403,399,915.52. Har ila yau, an kashe maƙudan kuɗaɗe wajen samar da kayayyakin yanayin koyo da koyarwa a kwaleji na ayyukan shari'a ta Dr. Yusuf Bala Usman da ke Daura. An ɗaga darajar wannan makaranta zuwa kwalejin ilimi domin gudanar da karatun samun shaidar ilimi ta NCE. Bugu da ƙari, gwamnati ta gina bangon da ya zagaye makarantar tare da ɗaukar hidimar gudanar da jarabawa, biyan kuɗi ga hukumar kula da kwalejojin ilimi na ƙasa, wato NCCE, don amincewa da wasu kwasa-kwasai na musamman don samun shaidar malanta ta NCE. An samar da fitilu masu amfani da hasken rana a harabar makarantar da kuma biyan basussukan 'yan kwangila a kan jimlar kuɗi naira miliyan 332,429,019. A kwalejin ilimi ta Isa Kaita da ke Dutsin-Ma, gwamnati ta bayar da kuɗi naira miliyan 43,913,792 don tantancewa da wasu kwasa-kwasai guda takwas na samun shaidar digiri a kwalejin. An kuma biya kuɗi na haɗin gwiwa na gudanar da kwasa-kwasai da ake yi na haɗin gwiwa da Jami'a Ahmadu Bello University Zaria a wannan shekarar karatun da muke ciki. Haka zalika, gwamnati ta yi ƙoƙari don ƙara ƙarfafawa da inganta ƙwazon ɗalibai a cibiyar horar da matasa sana'o'i ta hannu da ke nan Katsina, wato Youth Craft Village. An yi hakan ne ta hanyar samar da kayan aiki tare da bunƙasa cibiyar. Wannan gwamnati har ila yau ta tallafa wa ɗaliban da suka kammala samun horo a cibiyar su 634 da kayan fara sana'o'i don dogaro da kansu, wanda kuɗin ya kama naira miliyan 248. Gwamnati ta kashe naira miliyan 31 don ɗaga darajar ɗakin gyare-gyaren motocin gwamnati, wato Central Workshop. An dinka wannan ɗaki ga cibiyar don inganta gyare-gyaren motoci. Wannan ya ba da damar samun koyo mai inganci ga ɗalibai masu koyon aikin kanikancin mota, tare da rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa wajen gyaran motocin gwamnati. Domin jawo ra'ayin ɗalibai su nuna sha'awarsu ga ilimin lissafi da yin amfani da shi, gwamnati ta kashe kuɗi naira miliyan 70,741,050 wajen ƙarfafa matsayin cibiyar bunƙasa ilimin lissafi ta jiha. Samar da isassun kuɗi da aka yi ga cibiyar ya ba da damar horar da malamai lissafi har su 593 da aka ɗauko daga dukkan mazaɓun 'yan majalisar dattawa guda uku na jihar nan a fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Cibiyar kuma ta sami nasarar gudanar da bayar da horo ta hanyar amfani da yanar gizo-gizo har ga mutum 100. Irin nasarorin da gwamnatin Malam Dikko Umar Radda PhD ta samu sun taɓo kowane fanni na rayuwar al'umma. Irin ilimi da yaƙi da jahilci wani muhimmin ɓangare ne wanda wannan gwamnati ta baiwa fifiko. Ya zuwa yanzu an kashe kuɗi naira miliyan 147 da dubu 820 aka baiwa hukumar ilimin manya ta jiha don biyan kuɗin alawus ga malaman da ke aiki a ƙarƙashinta. Haka kuma mata 2,065 ne aka horar da su akan ilimin koyon sana'o'i. Hukumar ta kuma horar da ɗalibai 3,487 a matakin farko da na gaba na yaƙi da jahilci, da kuma wasu 8,442 da suka samu horo a fannin ilimin Alƙur'ani da aka shigar a cikin tsari a duk faɗin wannan jiha. A matsayin wani mataki na bayar da ƙwarin gwiwa ga ɗaliban manyan makarantu, gwamnati ta ci gaba da biyan kuɗin alawus na tallafin karatu a kan lokaci. Yanzu haka gwamnati tare da haɗin gwiwa majalisun ƙananan hukumomi 34 da ke jihar nan sun kammala biyan naira biliyan 1 da miliyan 926 da dubu 234 da naira 616 ga ɗalibai da adadinsu ya kai 136,175 har zuwa zangon karatun da muke ciki na wannan shekara. Ya ku al'ummar jihar Katsina, a ƙoƙarin da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD CON yake na yin ƙarfafa ƙwazon waɗanda suka kammala karatun digiri na baya na ɗaya kuma suka yi fice da suka fitar da sakamako mai daraja ta ɗaya, wato first class, gwamnati ta ɗauke su aiki na dindindin. Kamar dai da kuka sani, ilimi shine ginshiƙin kowane irin ci gaba na al'umma. Don haka gwamnati za ta ci gaba da yin abin da ya dace domin inganta ilimi a jihar nan baki ɗaya. Wannan gagarumin nasarorin da muka samu manuniya ce ga irin kyakkyawan ƙudurin da gwamnatin jihar Katsina take da shi na ciyar da sha'anin ilimi a gaba. Wannan gwamnati za ta ci gaba da mayar da hankali wajen gina ƙwararren tushen samu da kyakkyawan tsari na ganin al'umma sun samu kyakkyawan makoma a ɓangaren rayuwarsu. Ina kira ga ɗaukakin jama'ar wannan jiha da su ci gaba da ba da goyon baya ga gwamnati domin samun ci gaba mai ɗorewa. Ina godiya gare ku da kuma roƙon Allah ya ci gaba da yi mana jagora, ya albarkaci wannan ƙoƙari namu baki ɗaya. Allah ka albarkaci jihar Katsina da tarayyar Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.